Sallar nafila tana ciko ne wa sallar farilla, shi yasa ma aka kira ta nafila. Annafila shine az-ziyada. To Allah madaukakin sarki ya ce bayan umarnin da aka yi maka cewa ka yi sallar farilla kuma ka yi su a kan lokaci, to sai Allah ya ce kuma bayan ka yi wannan, idan dare ya yi kuma ka tashi kai nafiloli. Wa min al-layl, wannan min din tabi'idiyya ce, bi ma'ana fi juz'in min al-layl, a wani yanki na dare ka samu wani lokaci, fatahajjat, ay fa qum min al-layl lis-salat. At-tahajjud shine al-qiyamu lis-salati fil layl. Shi yasa at-tahajjud baya zuwa sai dai in sallah da dare aka yi. Fatahajjat bi, sai ka yi ƙoƙari na yin sallah. Bihi, wannan damirin yana koma ne ga Qur'anin da aka faɗa a baya, wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr. Duk da cewa Qur'an al-fajr a can da aka faɗa ma'anarsa as-salah, to amma a nan ma'anarsa shi kansa al-Qur'ani ne. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, kai wannan domin ya zama ziyadatan laka fil khairi wal fadl, ya zama ƙarin falala da kuma ƙarin alheri gare ka. Shine ma'anar nafilatan laka. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, ay ziyadatan. In an baka abu sai aka ƙara maka. Yas'alunaka anil anfal, abin da aka samu na excess shine ma'anar annafil ko kuma al-anfal. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ka ƙara wa kanka bayan abin da ka yi na dole, wannan kuma naka ne. Asa an yab'athaka rabbuka, da Allah ya ce laka, to waɗansu malamai sun ce wannan laka ɗin yana nufin cewa ƙari gare ka don ka ƙara samun kusanci. Wasu kuma suka ce lamun ɗin yana nufin wannan lamun ɗin wato taka kai, ka yi sallah a cikin dare ƙari maka, nafilatan laka wa laysat li ummati. Saboda nafila a nan ba tana nufi abin da yake kishiyar farilla ba, tana nufi kawai abin da ka samu sai kuma ka ƙaro wani. Mu idan mun yi ta zama nafila ta mustahabbi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya sallar dare ya sauke wajibi ne. Shi sallar dare dole ne a kansa, haka Allah ya ɗora masa saboda shi ne shugaba, haka kowa da shi zai yi koyi. Sannan Allah ya ce zan ɗora maka aiki mai nauyi, dole sai ka haɗa da sallah. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Don haka ya ayyuhal muzammil qum al-layl, ya kai mai lullubi ka cire mayafin nan ka tashi kawai kai sallah. Illa qalila, ka cinye duk dare kana sallah, sai ɗan kaɗan za ka bari. Nisfahu, in ka ga dama ka yi sallah rabin dare, aw inqus minhu qalila, ko kuma ka rage wani ɓangare daga cikin daren ɗan kaɗan wanda za ka yi sallah, ko ka yi sallah 1 over 3 na awoyin dare, ko ka yi sallah 1 over 2 na dare, ko ka yi sallah 2 over 3 na dare. 2 over 3 shi ne qumil laila illa qalila, 1 over 2 shi ne nisfahu. An fahimta? Sannan abin nan 2 over 3 kuma shi ne aw inqus minhu qalila, bi ma'ana aw inqus min al-layli qalilan la tusalli fihi, kai sallah a kusan duka gaba ɗaya. Shi yasa a ƙarshen surar Allah ya tabbatar inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu. Allah ya tabbatar abin da ya saka kai, to wannan abun dole ne a kansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah ya saukar masa da wannan sura qum al-layla illa qalila, sai ce matarsa na Khadija, ya ce dhahaba waqtun nawm ya Khadija, lokacin bacci ya tafi yanzu, lokacin da za a zauna a ta hira ya isa, lokacin da za a sake a shantake a cinye dare gaba a wannan hutu ya ƙare, yanzu lokaci ne da za a tsaya kuma in nuna wa Allah da gaske na karɓi wannan aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wannan aiki har ya bar duniya bai daina. To Allah ya ce wannan ƙari ne gare ka.
Sai Allah ce asa an yab'athaka rabbuk. Asa min Allah wajiba. In ka ji Allah ce asa a wurinsa, asa rabbukum an yarhamukum, ay inna rabbakum sayarhamukum. Asa Allah an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minkum mawadda, ay sayaj'alu Allah. Shi Allah in ya ce asa, in kai ne kace asa ta yiwu, amma shi Allah in ya ce asa to tabbas. To da Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuk, akwai tsammanin Ubangijinka zai baka wani babban tukuici, don haka ka tashi ka ta sallah. Zai baka tukuici a ranar kiyama da maqamu mahmud, shine zai baka matsayi abun godewa, ma'ana al-maqamu alladhi yahmaduka ahlu samai wal ard wa ahlul abin nan wal awwaluna wal akhirun. Allah zai baka wani matsayin da mutanen farko da na ƙarshe da ƴan sama da ƴan ƙasa kowa zai yabe ka. Shine ma'anar al-maqamul mahmud. Wannan al-maqamul mahmud shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin sahihi, ya ce idan kuka ji ladan yana kiran sallah, to ku riƙa amsa abin da yake faɗa. Idan ya gama kiran sallah, sai ku yi mun salati. Idan kun gama mun salati, sai kuma ku karanta mun wannan addu'a, ku roƙa mun wasila. An fahimta ko? A cikin addu'ar da za ka yi, ai za ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ka bashi wannan matsayin da kai masa alkawari. To wannan matsayin shine al-maqamul mahmud wanda a nan Allah ya ce asa an yab'athaka rabbu. To ashe asa a wurin Allah tabbas ne, shi yasa ya ce allazi wa'adta, kayi alkawari duk da ka ce ta yiwu, shi Allah ba zai ce ta yiwu ya fasa ba. To ta yiwunsa tabbas ne. Wannan al-maqamul mahmud da Allah madaukakin sarki ya ce zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine maqamu shafa'atil uzma, matsayi ne wanda ba wanda zai samu sai shi kadai. Haka an shiga cikin aljanna zai samu alwasila, fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li 'abdin wahidin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Shi ne gida da yake kololuwar aljanna wanda samansa sai dai al'arshin Allah. Shi ne alwasila, ya ce gidan mutum ɗaya ne kuma ina fata ni ne mutum ɗaya ne. To wannan al-maqamul mahmud da ya ce Ubangijinka zai tayar da kai shi, shi abin da ya tabbata cikin hadisai, hadisin Abu Hurairah, hadisin Anas, na hadisin shafa'a. A ranar kiyama idan mutane suka taru, wannan yana da alaƙa da tun karatunmu na baya, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, kowace al'umma za su wurin shugabansu. To sai a ji tafiya wurin annabawa, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi wani, mutanen kowa su je wajen annabi su ce to ka je a nema mana ceto mana, sai ce ba zan iya ba. To sai a ce a haɗu duka, sai a nemi mutum ɗaya ya yi, ba wai kowace al'umma ta je ita kaɗan ta ba. To shi ne sai duk duniya sai a haɗu, sai a je wajen Annabi Adam, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Nuhu, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Ibrahim, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Musa, ya ce ba zai iya ba. A je wajen Annabi Isa, dukansu alaihi salatu wassalam. To sai shi kuma sai ce in gaya muku inda za ku samu abin da kuke nema, idhabu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne wanda Allah ya masa alkawarin shi kadai ya dama mai wannan matsayinsa ne, kuma babu mai iya takara da shi a cikinsa. To sai a kuma a zo wajensa, shi kuma aka zo sai ce ana laha, ana laha, ana laha, saboda ya san da wannan ayar asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ya san Allah ba zai yi ɗinsa ba. Duk sauran sun san ba nasu ba, shi yasa ba za su fara ba, ba ma za su tinkari Allah ba. Wannan a shafa'atul uzma din ba wai za a je neman a shiga aljanna ba, a'a, za a je neman Allah ya zo ne ya fara hisabi wa mutane, saboda mutane sun tsaya a tsaye sun yi shekara 40 suna tsaye, 40 years standing, ana tsaye kyam, kuma mutane suna kallon wuri ɗaya kuma suna tsaye, ba wanda zai tsuguna ballantana ya ɗan huta. Sannan ga tsananin zafin rana, an matso da rana tana kusa da mutane gwargwadon mil 1. Sannan mutane sun jika da gumi, wani ma guminsa ya zo daidai kunnuwansa, yana iyo saboda kar ya shanye masa kai ya daina gani, yana iyo a cikin guminsa, kuma kowa gwargwadon laifinsa iya shagalinsa.
Saboda haka mutane suna cikin wannan yanayi ne, sai a ce a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fita daga cikin wannan yanayin, saboda a lokacin Allah zai basar da mutane ne ya gwada musu limanil mulkul yau. Ai da a nan duniya suna wargi, in kai ba ka yi, ai kana cewa ne yana yi, to wannan in ya isa yi. To a wannan yanayin ne zai zama babu wanda ya isa yi wa Allah magana ma, saboda kowa yana jin tsoron kar ya yi magana a ce a kamo shi. Sannan kowa in ya zo sai ya tuna da wani kuskuren da ya taɓa yi, haka ba zai iya magana wa Allah a ranar ba. To sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sai ya je faɗi ya sujada, sai ya gaisuwar girma, sai wa Allah kirari, ya ce Allah zai koya mun abin da zan faɗa a lokacin. In ya gama sai Allah ya ce masa daga kanka. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ce da shi, ka roƙi abin da kake so, sal tu'ta wad'u tujab wa shafi tushaffa. Ka roƙa a baka, kuma ka nemi ceto sai a baka ceto. Shi kenan sai roƙa, ya Ubangiji, bayin ka ne suna jiran ka, ka zo kai musu, a zo a yi hisabi. Wannan shi ne farkon wanda za a fa inda Allah zai fara magana da wani kenan. Duk a filin kiyama ba wanda Allah zai magana da shi a wannan lokaci sai bayan ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan aya al-maqamul mahmud, a ce duk duniya ba wai ɗan zamanin sa ba, ba wai ɗan shekaru da ka sani ba, a ce ana yin wani taro, General Assembly na dukkan halittu, ba na mankind kaɗai ba, ɗan adam da aljanu da dabbobi da mala'iku kuma da kowa da kowa ya taru, ba wanda Allah zai masa magana sai an zo wannan lokaci tukunna, sai Allah ya yi magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana yin haka ne hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamam wal mala'ika wa qudiya al-amr. Shikenan sai Allah ya sauko, sai mala'iku su sauko, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Shikenan wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan sai a fara shari'a. To nan ne shi ne sai Allah ce wa wudi'a al-kitab, a kawo littafi a sa, wa nada'u al-mawazin al-qista, a kawo mizani a ajiye, wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, kowa zai riƙa zuwa da ɗan rakiya da kuma mai ba da shaida. Ɗan rakiya zai koro ka dokar ka wani wuri, wa shahid wanda shi kuma ana tambayar ka kace ba kai ba ne, zai ce eh shi ne, ga abin da yayi ma gashi a rubuce. Wajen ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. To a wannan lokaci wannan matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu shi ne asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan yana nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wani abin da yake nuna mana shi ne yawan matsayin ka da yawan hidimarka da duniya da lahira duk ba wanda ake samu a banza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in Allah ya gara maka yana iya bashi al-maqamul mahmud, ba sai ya sa shi wani abu ba. Amma sai Allah ce a'a, sai na saka abin da ban sa su ba, sai ka yi fiye da abin da suka yi kafin asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kai Allah zai baka, to amma kai ma akwai aiki a kanka, sai ka zama exemplary, sai ka zama distinguished, sai ka zama daban. Shine su sun yi sallar wajibi su je su ta bacci, wanda ya ga dama ya sallar dare, wanda bai ga dama ba bai yi ba, ba zai hana shi shiga aljanna ba. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah, a ra'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan, idan na yi kaza na yi kaza na yi kaza na farillai, wa lam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai na lafiya a aljanna, zan shiga aljanna? Manzon Allah ya ce na'am, za ka shiga. Ko bayan mutumin ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaqa, in abin da yake faɗa da gaske zai yi sai ya shiga aljanna. Saboda haka shi kada aka dora masa. Ashe in dai Allah zai baka wani babban matsayi, to sai hidimarka ta ƙaru. Wannan yana nuna maka goyewa akan waɗansu wawaye da ba su fahimci wane ne Allah ba, kuma ba su fahimci irin waɗannan ayoyin ba. Da za ka ji mutum ya ce maka in dai ka yarda da wani, ka yarda da wani, ko ba ka sallah ba matsala.
Yanzu Ubangijin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba fa sallar farilla ba, sallar farilla an gama da ita cikin aqimis salata li duluki shams. Sai Allah ce bayan wannan ba, saboda asa an yab'athaka rabbuk, to wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Ka tashi ta nafila a cikin dare. Kuma wannan nafila Allah da kansa ya shaida, ya ce na san kana yi. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Kana yi kusan two thirds na dare, wa nisfahu, kana yin rabin dare, wa thuluthahu, wata rana kana yin 1 over 3 na dare. Ina so ka auna fa 2 over 3 na dare fa, a ce maka kana da 12 hours, sai ya zo ya sallah na 8 hours ne. 1 over 3, 4 hours. 1 over 2, 6 hours. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, inna rabbaka ya'lamu annaka, Ubangijinka ya san kana yin abin da ya saka. Saboda haka ba wanda yake samun a bagas. Duniya ma ka san ba a banza za ka samu, ballantana lahira. Kuma lahira tana da tsada, shi yasa gwargwadon yawan abin da ka bayar na farashi, gwargwadon abin da za ka samu. Ko mutum bai nafiloli ba zai iya shiga aljanna, amma za ka shiga aljanna ne daidai iya kuɗinka. Kar ka je lahira kana hango waɗansu mutane a can ba da nafiloli za su wuce ka. Dama ba da farillai ne ake tafawutin matsayin mutane ba. Farillai shi wannan ai average mark ne da kowa sai ya score wannan kafin ya je aljanna. Duk wanda bai cika wannan ba, ba ma zai je aljanna ba. Ta yiwu zai je daga baya, amma shiga na farko kam dole sai ka cika farillai. To idan mutum ya shiga cikin aljanna, ai aljanna hawa hawa hawa, mataki mataki ne. To kuma ka samu da kwaɗayi, kowa yana da son ya ga yana sama. To ka nemo sama kawai, kai ma ka yi aikin sama, ka yi nafiloli bayan ka yi farilla, ka yi mustahabbai bayan ka yi sunnoni, ka yi ta yi irin waɗannan. To su ne waɗanda za su sa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga maka. Asalin jigon darasin mu bayani ne akan maganar wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin dare ka yi salloli waɗanda suka sawwaka a gare ka, amma wani ɓangare na dare. Sallar dare tana da muhimmanci sosai ga duk wanda ya gane ta, kuma ta yiwu daga wannan karatun namu yanzu wani in Allah ya da in ya fara sallar dare ya fara kenan har ya bar duniya. Bari ku ji falalar da Allah ya ware wa waɗanda suke tashi cikin dare su sallah. Da farko Allah in ya zo faɗar mutanen kirki, salihai, masu takawa, to za ka ji Allah ya sa da cewa suna yin sallar dare. Ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Da mutanen kirki ne. Sai Allah ya fara faɗan aikin kirki shine kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne a cikin dare suke bacci saboda suna sallar dare. Sannan Allah da ya zo faɗan bayinsa na gari, wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salaman. Sai Allah ce walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Su ne waɗanda suke kwana suna sallah. Don haka a cikin siffar mutanen kirki akwai yawan yin sallah. Sallah a cikin dare bayan an gama sallah ta yini ta farilla. Falala ta biyu ita ce yana daga cikin abin da ya fi sauƙin kawo aljanna. Bayan farillai, cikin abin da zai fi sauƙin sama maka aljanna shine sallah a cikin dare. Ubangiji mu mai girma da ɗauka shi ya ce a cikin siffar 'yan aljanna, ya ce tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Yace ba ma wanda ya san menene Allah ya tanadar musu saboda falalarsu, domin suna barin makwancinsu domin su tashi su sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da ke cikin Tirmidhi da Ibn Majah wanda Albani ya inganta, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ga shawara, afshu salam, ku riƙa yawaita yaɗa sallama, wa at'imu ta'am, ku riƙa yawan ciyar da abincin sadaka, Wasallu wan nasu niyam, ku riƙa yawan sallah da dare mutane suna bacci. Tadkhulul jannata bi salam, wannan zai sa ku samu sauƙin shiga aljanna cikin aminci. Yana daga cikin falalolin sallar dare shine sallar dare tana sa mutum ya nuna alamar godiya ga Allah. Allah ya mana ni'imomi masu yawa. To in Allah ya maka ni'ima, ɗaya daga cikin abin da Allah yake so ka nuna godiya da shi shine sallah. To kuma khususan sallar dare. Shi sa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma Allah zai baka, don haka kai sallah. Kuma Allah ya baka a baya, don haka kai sallah. Inna a'tainaka alkawthar, ai a da mun baka, fasalli, don haka kai sallah. Asa an yab'athaka rabbuka, a gaba ma za mu baka, don haka wa min al-layli fatahajjad. Sallah ita ce babbar hanyar nuna godiya. Shi ko Allah in ka nuna masa godiya ta hanyar sallah, to za ka ga ƙari mai yawa. Shi yasa na Aisha, Allah ya kare yarda gare ta, ta faɗa kamar da yake cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ya yi sallah har sai da ji tausayin sa. Ta ce, kana sallah har kafarka tana faso, tsabar yawan tsayuwa, ba za ka huta ba? Kai faɗan gata ne. Allah ya yafe maka abin da kai idan akwai. Allah ya yafe maka abin da za ka yi idan akwai. Yasa ba za ka huta ba? Sai ce, afala akunu abdan shakura? Yanzu Allah ya mun haka ne ko ba zan gode ba? To wannan duka yana daga cikin alamar nuna godiya ga Allah shi ne yawan sallah. Fa'ida ta huɗu ita ce yana sallah ta dare tana daga cikin abin da yake sa mutum ya zo kusa da Allah sosai, ya zama ya yi daban, ya samu distinction a wurin Allah, kuma ya zama yana da kusanci da ya fi na sauran mutane, yadda za a riƙa gafarta masa kurakuransa cikin sauƙi. Hadisi ne tabbata daga Amr ibn Abasa wanda yake cikin Sunan na Tirmidhi da Abu Dawud, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aqrabu ma yakunu Rabbu azza wa jalla min al-'abdi fi jawfi al-layl. Lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji, lokacin da Ubangiji ya fi kusanta ga bayinsa shi ne cikin tsakar dare. Fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allah fi tilka sa'ati fakun. Duk damar da ka samu da zaka zama kana kusa da Allah, kana ambaton sa irin wannan lokaci, to ka ci moriyar wannan lokaci. Fa'ida ta biyar ita ce sallar dare tana sa a karɓi addu'ar ka. Idan kana da wata addu'a, to ka bar ta sai dare yayi. Kai wani laifi kana so ka tuba, qala sa astaghfiru lakum rabbi, kamar yadda Yaqub ya gaya wa ‘'ya'yansa, ya ce zan nema muku gafara, yana jiran wancan lokaci ne, saboda wa bil ashari hum yastaghfirun. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana saukowa zuwa saman duniya a kowane dare idan ya zama saura sulusi dare na saura sulusi na ƙarshe, yana cewa, wa zai roƙe ni in bashi? Wa zai tambaya a amsa masa? Wa zai nemi gafara in gafarta masa? Kana ta bacci kuma kana da damuwa kuma kana bacci, a baka da damuwa. Sai ka rubuto a masa na ce, mala a taimaka mun da addu'a. Ba za a taimaka maka ba. Shi ma malam in ya tashi tasa damuwar ya sani. Wallahi duk wanda kuke rubuta takardar da na rantsa da Allah baya ko tuna ka. In ya riga ya tuhu, shi ma yana nema a bashi. Shi mutum zai tashi irin wannan lokaci, kai kana can kana ta baccin ka, ka gama da nidan neman ka, ka koma kana ta bacci, kuma shi kuma ya maka addu'a. A'a, in kana so ka tashi ka roƙa, in ba ka so kuma ka zauna haka. Daga cikin fa'idojin nan akwai yana sa a ta ninninka wa mutum lada ta yadda mutum zai samu wata daraja ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa mutane, ya ce wanda yake yin qiyamul layli ɗan kaɗan yana da wani matsayi, wanda yake yin tsaka-tsaki yana da matsayi, wanda yake yi da yawa yana da matsayi. Ya ce man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wanda yake yin aya 10 kaɗai an samu. Bi ma'ana ko da zaka tashi kai sabbi ne kawai, ko abin da ma yake ƙasa da sabbi, aya 10, to wannan Ba a cewa wannan gafalalle ne, tunda da ya tashi ya ɗan taɓa. Wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba min al-qanitin, wanda kuma yake yin har ya kai aya 100, to shi kuma wannan za a sa shi cikin alqaniti da walqanitat. Amma wanda yake yin har aya 1000, to wannan kuma kutiba min al-muqantari, shi kuma yana cikin waɗanda an tashi kintani kintani za a riƙa ba su ladan su, sai dai a riƙa ɗebowa babban, sai dai a ce kawai a ɗauki babban shuri ne a ɗauka, sai a ce a ajiye a can nashi, wancan ma a can nashi, gwargwadon abin da ka nema, gwargwadon abin da za a baka. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud kuma ingantacce ne. Sannan daga cikin fa'idoji za mu tsaya akan guda bakwai, shine sallar dare tana rage wa mutane cututtukan da suke damunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alaikum bi qiyamil layli fa innahu da'abu salihin qablakum." Ku riƙa yin sallar dare domin mutanen bayan ku sirrin da suka riƙe kenan suka rabauta. Wa inna qiyamal layli qurbatun ila Allah, ya ce kuma sallar dare tana kusantar da mutum zuwa ga Allah. A can gaba ya ce wa maqaradatun lidda anil jasad, kuma tana fatattakar cututtukan gangan jiki. In kana da wata cuta da ta dame ka, ko ta ƙi jin magani, ko kafin ka yi jinyar, to ka haɗa mata da sallar dare. Ko baka yi addu'a akan cutar ba, kawai ɗaya daga cikin amfanin sallar dare shine maganin cututtukan gangan jiki. Don haka kar ka ɗauka Allah zai saka abin da zai wahal da kai ne ko ya saka amfanin ka ne, kai za ka samu ƙarin lafiya. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma Albani ya hassana shi. Wannan kaɗan ne daga cikin falalolin sallar dare. Yaushe ne lokacin sallar dare? Lokacin sallar dare shine al-lailu kullu, ji waɗansu malamai, tuna ce qiyamul layl. To duk sallar da kai tun daga bayan sallar magariba yana ciki. Suka ce saboda ai an ce al-layl wa min al-layl, kuma layl yana farawa ne daga idan rana ta faɗi. Sannan da aka ce lailatul qadri khairu min alf shahr, to ai laila din ba ta fara, tana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi, an shiga lailatul qadr. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, daga kan sallar isha'i. To wannan shi ne filin jayi, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Malam Albani ya kawo wannan a cikin da yawa daga cikin bayanan da zan yi, na yi talhisi ne daga cikin littafinsa na fiqh qiyamul Ramadan ko kuma qiyamul layl. Littafi ne da ya rubuta, risala ce mai shafi 25. So yake cewa tun daga kan bayan isha, duk sallar da za ka yi har zuwa lokacin sallar asuba tana cikin sunan ta qiyamul layl. Kuna fahimta? Ba ka ba wai dole sai wanda yake tashi can cikin dare ya samu ba. Wanda ya a farkon dare ya samu, wanda ya a tsakiya ya samu, wanda ya a ƙarshe ya samu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna Allah zadakum salatan wa hiya al-witr." Allah ya ƙara muku wata sallah bayan farillan nan, ita ce sallar wutri. Fa salluha baina salatil isha'i ila salatil fajr. Haka ku yi ta tsakanin isha'i zuwa alfajr, duk lokacin da kuka yi. To amma mataki mataki ne, akwai wanda yake, wanda ya je can ƙarshe a sulusi na ƙarshe ya fi lada, wanda ya yi a tsakiya ya fi a sheke ɗinsa, sannan wanda ya a farko sheke ne. Ana rabawa ne a cikin sulusi sulusi. Idan na ce sulusi, ina nufin ka raba awoyin dare kashi uku. Ba ɗauki misali daga faɗuwar rana zuwa lokacin da alfijir zai keto, shi ne a ce misali a ce rana tana faɗuwa a garin ku ƙarfe 6, sannan alfijir yana ketowa ƙarfe 6, ba ka samu 12 hours ba? To sai ka raba sulusin farko, 1 over 3 na 12 shi ne nawa? 4 hours. 4 hours daga 6 zuwa nawa kenan? Zuwa 10. Wannan duk wanda ya sallah a wannan lokacin ya samu sulusin dare na farko. Kuna fahimta? Sulusi na biyu shine ka ɗauki 4 hours na tsakiya, shine daga 10 to nawa? To 2 a.m. Wannan ma in kai sallah ka samu sulusin dare na biyu, shine wanda yake sama da wancan alada. Sai na ƙarshe shine daga 2 zuwa nawa? Zuwa 6. To kafin alfijir ya keto, Tun daga kan 2, wannan awoyin to duka suna ci. Kuna fahimta? So wanda ya tashi a can na ƙarshen ya fi lada. Wanda yake binsa shine wanda ya a tsakiya, wanda ya ƙarfe 4, ƙarfe 3, ƙarfe 2, duk ya samu na wanda ya fi. Wanda ya ƙarfe 1, ƙarfe 12, ƙarfe 11 ya samu na biyu. Wanda ya kuma daga ƙarfe 10 ya ƙasa ya yi baya daga kan bayan isha, wannan kuma ya samu na ƙarshe, amma shi ma ya samu juz'un minan layl. Kuna fahimta? Amma daga cikin su gaba ɗaya, wanne ne ya fi duka? Shi ne abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ne sallar Annabi Dawud. Ya ce khairu salati salatu Dawud wa khairu siyami siyamu Dawud. Ya ce mafificin sallah ta nafila ta dare ita ce irin ta Annabi Dawud, mafificin azumi na nafila shi ne irin na Annabi Dawud. Azumin Annabi Dawud shi ne ya sumu lailan wa yuftiru lailan. Ya ce sallar Annabi Dawud kuma shi ne yanamu nisfal layl wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusa. Bayanin da na yi muku ne da za ka kasa dare kashi uku ɗin nan, misali a ce daga 6 to 6, kuna fahimta, daga 6 p.m. zuwa 6 a.m. To idan ka raba shi tsakiya zai zama zuwa 12 dare kenan ko? To duk wannan lokacin yana bacci. Idan ya yi bacci zuwa tsakiyar dare sai ya tashi, thumma yusalli thuluthahu, sai ya yi sallah na 1 over 3 ɗin awa 12. Shi ne awa nawa? Awa 4. In ya fara daga 12 sai ya kai ƙarfe nawa? Ƙarfe 4. Kaga ya samu tsakiya wanda shi ne ke bi a lada awa 2 a ciki, ya sake samun awa 2 a cikin wancan da ya fi lada. Thumma yanamu sudusahu, sauran awa 2 da suka rage, 4 to 6, sai ya yi bacci. Kun fahimta? Kaga ya samu bacci zuwa 12 a farkon dare, ya sake samun bacci a ƙarshen dare. To washe gari kuma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sai ya bacci rana. Baccin rana tsakanin azhar da la'asar, wannan shi kuma shi ake ce kailula. Shi ma yana da falala sosai, kuma ya fi ƙarfafa mutum akan samun damar yin sallah da daddare. Kuna fahimtar wannan? To haka wannan ita ce sallar da ta fi kowace, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaya ake yin sallah? Bi ma'ana raka'a nawa ake yi? Ita sallar dare, bisa ga zancen da ya fi rinjaye, ba ta da iyaka, saboda hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara ya gare shi, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar dare biyu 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 ne. Ya ce idan ɗayan ku ya ji tsoron kar alfijir ya keto masa, to sai ya wuturi da raka'a ɗaya, sai ya tsaya haka. Kaga bai faɗa da ya ce kai tayi kawai illa masha Allah. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi galibi raka'a 11 yake, baya wuce haka. Haka na Aisha ta ce, kamar da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim, an tambaye ta yayi sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake a cikin Ramadan. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wuce raka'a 11 ko Ramadan ko ba Ramadan. Sai ta faɗi yadda suke. Shi yasa malamai suke cewa idan za ka yi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ta ce fala tasal an husnihinna wa tulihinna, to kar ka wuce 11. Ba ma za ka iya wuce ba, saboda yana yi za ka ma asuba ta zo ta yi. Saboda wata rana in ya tsaya zai yi raka'a 11 nan, a raka'ar farko sai yi izu 10 da rabi. Daga farkon Bakara zai fara sai ya gama Suratul Nisa, haka izu 10 da rabi. Shine wani ya bi shi ya ce ina jira ya fara Bakara, sai na ce ka in ya je rabi za a tsaya. Aka je rabi sai ya wuce, ya ce kai sai ya gama ta. Aka gama sai na ji ya shiga Suratul Nisa'i. Na ce to na ji abin da kuka ce ku ji ni ma abin da na ce. Sai shiga Suratul Nisa'i, yayi yayi, sai ce kai don an je rabi za a tsaya. Aka yi aka yi bai tsaya ba. Ya ce to in ya gama zai tsaya.
Ana gamawa bai tsaya ba, sai ya koma baya, sai ɗauko Suratu Ali Imran, ita ba sai da ya dire, sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka yana yi don ya gode ne, kai kuma kana yi don ka samu sunan ka ya shiga. Allah ya ƙara salati da salama gare shi. Abu na gaba shine kana da damammaki. Malam Albani ya ce akwai nau'uka har guda shida, salo-salo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nafiloli da su, duk wanda kai yayi. Akwai wanda yake yi raka'a 13, akwai wanda yake raka'a 11, akwai wanda yake raka'a 9. Mai raka'a 13 nan wanda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas yana yin raka'a biyu ne, da kuma hadisin Aisha yana yin raka'a biyu ne takaitattu. Su waɗannan na buɗewa ne, irin farko farko za a fara da sai ɗan yi raka'a biyu. Wata rana kuma yakan yi raka'a 13, amma in ya fara, in ya yi kabbara, sai ya yi takwas a tsaye kafin ya zauna ya yi tahiyya. In ya raka'a ɗaya, sai ya tashi ya je ta biyu, sai ya tashi ta uku, sai ya tashi ta huɗu. Ko jilsatul istiraha ba a yi a wannan. An dinga sallah kenan mala, sai an yi raka'a takwas, sai ya zauna, sai ya tahiyya. An fahimta? Idan ya zauna ya yi tahiya, sai ya miƙe, sai ya ƙaro guda ɗaya. Kuna fahimta? Sai ya sallama. To sai tashi sai ya biyu taƙaitattu, irin biyu da da ya yi a lokacin da zai buɗe na 13. Kaga tara kenan a jere, sai kuma ya tashi ya yi ɗaya a yi raka a biyu a taƙaice. Sannan akwai kuma wadda zai yi guda 13, amma idan ya tashi zai yi guda a zai akwai wanda kuma yake yi wanda zai yi raka'a 11, ba 13 ba, irin wannan ɗin zai yi wayannan guda takwas ɗin. An fahimta? Sannan sai ya yi, in ya yi sallama a raka'a biyu, ya yi sallama a raka'a biyu, har sai ya yi sau 10, sannan sai ta yi sai ya nafila raka'a ɗaya. Wannan duka guda nawa kenan? Guda 11. Sannan daga baya ta huɗu, ita ma raka'a 11, shi ne wanda zai raka'a huɗu a jere kafin ya sallama, sai sake tashi ya raka'a huɗu a jere kafin ya sallama, sai tashi sai raka'a uku a jere sai ya sallama, kaga 11. Sannan ta biyar ita ce wadda ita ma raka'a 11 ce, amma idan ya tashi sai ya yi raka'a takwas a jere. Idan ya yi raka'a takwas nan, sai zauna, sai ya tafiya, sai ba zai yi sallama ba, sai tashi sai ya karo guda ɗaya, sai ya sallama. Ba sun zama takwas ba? A ba sun zama tara ba? To sai tashi sai ya raka'a guda biyu, su kuma a zaune, irin wayannan takaitattun wayannan su kuma a zaune, a irin wanda da ya yi a can, sai su zama guda 11. Sai ta shida ita ce wanda zai yi irin haka, amma guda shida zai yi, ba guda takwas ba. In ya zauna, a madadin ya sallama, sai ta sai ya karo ɗaya, sai sallama, sun zama nawa? Bakwai kenan. Sai ya ƙara wannan guda biyu, kaga sun zama nawa? Tara. Wanda su ne guda shida da ya jero. To amma ya kawo hadisin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Fa man sha'a falyutir bi khamsin." Wanda yake so ya raka'a biyar, to kana iya rage waɗancan da aka faɗa da ya dawo biyar. Wa man sha'a falyutir bi thalath, wanda ya ga ba zai iya ba ya uku. Wa man sha'a falyutir bi wahida, wanda ba zai iya ba ko ɗaya ma dai a samu, ai ya fi babu. To ka da suke jere, ko 13, ko 11, ko tara, ko bakwai, ko biyar, ko huɗu, ko uku, ko ɗaya. Kan dai a rasa ko ɗaya. Ɗaya akwai wahala ne? An samu ɗaya kuma za a samu uku. An samu uku za a ɗan ƙara biyu su zama biyar. Za ka rasa wani zama ƙara.
An fahimci wannan? Idan mutum ya yi wannan sai ya ƙara, bai yi laifi ba, saboda hadisin salatu laili masna masna. Amma dai tsayawa a wannan yafi, kamar yadda Malam Albani yake cewa, saboda kai kanka ma maka sauƙi waje gangan jikinka, kuma ya fi nishaɗi raka'a 11 nan sama da a ce za ka yi su da yawa. To sai dai waɗansu malamai suna gani idan ba za ka iya dogayen surori ba, to ka yi raka'o'in su yawa. Ana fahimta ko? Ka taƙaita raka'o'in sai ya zama an samu karatu kuma ba mai yawa, a madadin ya zama ba karatu ko ba raka'o'i. Don wani ya ji wannan raka'a 11 amma alamtara zuwa nasu suke yi, wai na ai wasa suke so. Amma dai aljanna kake so mai tsada, alaji, gaskiya alamtara a haka dai shiga aljanna, haka dai shiga aljanna, amma gaskiya ba mai tsada ba. Alamtara akwai aljanna ya alamtara ita ka shiga. Amma in kana son aljanna irin ta izu izu, to ka nema gaskiya, gaskiya ka nema. Kuma ba wanda ya hana ka. Asali ma sallar dukkan ta ma ba dole ba ne. In ka ga dama kan kai, kuma za ka iya shiga aljanna ko da baka yi tun da nafila ce. Amma da gaske za ka zama ɗan kallo a lahira. Kuma dukkan ku ba kwa son zama yan kallo wannan, kuma ba kwa son jira a ce ku jira za mu zo kan ku, bari mu gama da wayan. To ka yi abin da zai sa kawai in ka zo kana gaba a gama da ku, sauran sa zo.
Sai sun jira mu.
Idan mutum bai samu damar yin sallar dare ba, ana rama ta? Eh, ana rama ta. In baka samu damar yi ba, Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zama bacci ya masa nauyi sai bai samu yin sallah ba, ko kuma a ya sa bai da lafiya sai bai sallar dare ba, to da safe sai ya walaha a madadin su, sai ya raka a 12. Baka sai ka bari sai gobe da safe sai ka tashi sai ka tana ka sai ka raka 12, shikenan a madadin waɗancan. An fahimta? Salatu tarawih shi kuma wanda ake a cikin azumi, yadda muka faɗi wancan duka iri ɗaya ne, ba bambanci da cikin azumi da ba cikin azumi ba. Duk nau'o'in da muka faɗa nan kana iya yi. To amma masallaci idan akwai liman, to za su yi la'akari da wanne ne ya fi sa mutane nishaɗi, wanne ne mutane fi musu sauƙi. Galibin mutane su fi so a yi raka'a biyu a ɗan huta, wani a ɗan lokacin zai je ɗan wani abu ya dawo. In ka riƙe mutane ka ce sai ka je huɗu, wani yana so an gama biyu nan akwai ɗan wani abu da zai ɗan yi kafin ya dawo. Kar ka riƙe shi akan abu da ba wajibi ba ne. Wani yana so ya yi shida ne, shi ba zai iya duka ba, sai ka yi biyu ka gama shi ya zai jona. An fahimta da sauransu. Saboda haka wannan rarrabawan shi yasa ma ake kiranta a tarawih, saboda ana ɗan samun hutu a tsakiya. Sannan kuma salatu tarawih sunna ce mai ƙarfi. Akan ta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sannan ita salatu tarawih asalinta yin ta a jam'i yadda muke yi ɗin a masallaci shi ya fi lada. An fahimta ko? Ya fi akan mutum. Shi yasa waɗansu malamai suka ce ijma'in malamai ne ma, duk wanda ya ce yin ta a gida kai kaɗan ka ya fi lada, to ya saba ma ijma'i. Haka Ibnu Abdul Barr, ɗaya daga cikin jagororin mazhaban Malikiya, ya faɗa. Haka Ibnu Qudama ya faɗa cewa ijma'i ne cewa yin ta a masallaci ya fi lada. Na farko saboda sunna ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar jam'i ga mutane, ya fito ya yi sallah, sai wasu suka zo suka bi shi. Gobe ma ya fito sai aka ƙara cika, jibi ya fito sai aka cika sosai. Daga baya da aka fito sai ya ƙi fita, sai bar su kwai sallarsa. Da ya fito da safe sai ce jiya na ki fitowa ne saboda in na ci gaba da fitowa zai zama muku wajibi, in kuma ba na son ɗora muku wajibi, ni ne wajibi zan ɗauke, amma ku ba za ku iya ba. To sai suka ce ashe sunna ce a yi ta yi. Shi abin da ya hana shi zuwa jam'i da mutane saboda kar ya zama farilla. To amma bayan ya tafi kuma fa sai a ci gaba da yi. An fahimta ko? Shi yasa kuma ta zama sunna wanda Umar dan Khattab ya dora mutane a kanta, saboda ya san wannan aikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo masallaci samu kowa yana sallarsa, sai ce bari in tara ku a ƙarƙashin alarama ɗaya. Sai kawo alaraman nan gogaggen makaranci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubay ibn Ka'ab, sai ya naɗa shi limami. Shi kenan sai ana yi wa mutane sallar tarawih. Shi yasa aka tambayi, shi yasa Malam Albani a cikin wannan littafin yake cewa idan dara al'amru bayna salati awwal al-layli ma'a al-jama'a wa bayna salati akhir al-layli munfaridan, wanne yafi lada? Da ka bari sai ƙarshen dare kai, ba mun ce ya fi lada ba, amma kai kaɗan ka da kai sallar tarawih bayan isha amma tare da jama'a, wanne ya fi lada? Sai ce kai tare da jama'a ya fi lada. Na farko, ka bari cikin dare ba dole ka iya tashi ba. Na biyu, ka tashi ba dole ka yi mai tsayi irin wanda aka yi a masallaci ba. Na uku, nishaɗin da kake ji in kai kaɗai ne bai kai nishaɗin da za ka ji a wurin mutane ba. Sannan bayan haka kuma ga garaɓasa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya bi liman har aka gama da shi za a ba shi ladar daren gaba ɗaya. Sauran duka ya zama bonus, ko da bai tashi yayi ba, amma gare ya tashi. Sannan ya halatta kuma mata su zo sallar tarawih, ya zama maza suna gaba, mata suna baya. Haka aka riƙa yi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya halatta kuma mata su riƙa yin nasu daban, su a gida sai a naɗa musu limamin su ko limamiya. Idan liman namiji ne, sai su yi amfani da kiran sallar da aka yi a waje, sai ya zo shi sai wuce gaba, sai ya musu sallah, sai ya tafi abin shi. An fahimta? Kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya naɗa wa mata limamin, sai ce ba sai ku riƙa zuwa mana masallaci ba. Allah ya ƙara yarda gare shi. Sannan kuma ya halatta kuma mata su sa wata daban, suna da wata alalamiya ta tsaya a tsakiyarsu. Idan namiji ne zai wuce gaba, amma in mace ce tsakiyarsu za su yi layi, sai zama a cikin sahu take tana tsakiya, ita ba za ta zama a gaba ba. An fahimta ko? Sannan kuma shin nawa ne daɗe wanda ya kamata a yi sallar tarawih? Malamai da yawa sun ce sunna ne a sauke Qur'ani a cikin azumi. Suka ce saboda ana so a gama karanta Qur'ani mutane su ji shi, tunda shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mutane su ji shi duka. To ku ne kuka san yadda za ku raba. Wasu masallatan suna izu biyu sai su sauke a haka, waɗansu masallatan za su yi izu ɗai ɗai, sauran izu za su zama izu 30 kenan, sauran izu 30 kuma sai a raba shi a cikin tahajjud. Ina fata an fahimta. Duk da yadda za ku yi, da yadda za ku samu a karanta Alƙur'ani duka ya fi, kamar yadda al-Imam al-Kasani ya ce as-sunnatu an yuhtama al-Qur'anu marratan fi tarawih, wa dhalika fi ma qalahu Abu Hanifa wa ma amara bihi Umar. Lokacin Umar sauka ake yi. Yace to amma fa, ya ce wa huwa an yuhtama al-Qur'anu marratayn aw thalathan, su suna yin sauka biyu ne ko su yi sauka uku a tarawih. Wa hada fi zamani, ya ce amma wannan a zamanin su ne. Wa amma fi zamanina, amma a wannan zamanin namu, fal afdalu an yuqra al-Qur'an, yaqra al-imam ala hasabi hali al-qawm min ar-raghabati wal kasal. A zamanin mu, karkace yanzu ba zamanin su Umar ba ne, in ka fara ba wanda zai zauna, duk wanda za su. Yace gwargwadon yadda mutane suke da ɗan ƙarfi da ɗan kuzari, tun da nan matasa ne yan jami'a, to sai ka ja su sosai, amma a waje kake gaskiya ka ɗan takaita. Yace fa yaqra'u qadra ma la yujibu tanfir al-qawmi an al-jama'a, sai kai sallar da zai sa ba za ka kori mutane ba su zo sallah ba. Li anna takthir al-jama'ati afdalu min tatwil al-qira'a, domin ka tara mutane da yawa ya fi lada sama da kai karatu da yawa. In kai karatu da yawa da mutane kaɗan bai kai lada sama da mutane da yawa da karatu kaɗan ba. Don haka kai abin da zai sa ka tara mutane. Don haka muna ba da shawara masallatai mu takaita galibi a kan izu ɗayan nan ya kuma za a yi karatu, a yi karatu hadar, kar a yi karatu da sanyi, saboda mutane su riƙa yin abu suna shauki suna so ya fi, saboda ka riƙa sa su suna ji kamar dai wani dole dole. Wannan kaɗan daga cikin abin da lokaci zai bamu kenan dangane da wa minal layli fatahajjal bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Abin da muka faɗa dai Allah ya bamu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.